بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ثبت جناني وأجر الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم وأظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات، وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. ‘Yan uwana musulmi da sauran ‘yan uwa ɗaliban ilimi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Za mu ci gaba da karatunmu da muke yi na ulumul hadith daga wannan waje mai albarka, zawiyat Maulana Sharif Ibrahim Salih Al-Husaini radiyallahu anhu da ke Zaria, inda muke karatun ulumul hadith, muke mudarasan wasu ilmoma. A ciki akwai ulumul hadith, wanda kuma muna karanta matnul baiquniya. Mun kwana biyu ba mu yi ba, insha Allah yau za mu ci gaba. Karatunmu na yau za mu tashi, ina ganin akan hadithi marfu'i ne. Wa ma udifa lin nabil marfu'u. Karanta.
وما أضيف للنبي المرفوع وما لتابع هو المقطوع.
Mai baiquniya المؤلف رحمه الله يتي: وما أضيف للنبي المرفوع وما لتابع هو المقطوع. وما أضيف للنبي مرفوع, wato duk abin da aka nasabta wa sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sunan shi marfu'i. Wa ma li tabi'in huwa al-maqtu'u, shi kuma duk abin da aka nasabta wa tabi'i shi kuma ana ce masa maqtu'i. Wato abin da yake nufi a nan shine duk abin da aka jingina shi zuwa ga sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam na cewan ya faɗi ko ya aikata ko an aikata a gabansa ko na sifofinsa na halitta ko na halaye ko duk wani abu ko tarihinsa, dukkan wannan abin yana komawa zuwa ga juz'in nau'i na hadisi marfu'i ne. Ana kiran wannan marfu'i, kalmar marfu'i tana nufin abu ne wanda aka ɗaga shi, wanda yake da ɗaukaka, abu mai ɗaukaka. Kuma kamar yadda muka sani, hadisi babu abin da ya kai shi ɗaukaka baya ga Alkur'ani mai girma. So a cikin hadisai kuma akwai maganan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, akwai maganan sahabbai, akwai maganan tabi'ai. To a cikin wannan kuma babu wanda ya fi kowanne ɗaukaka irin a ce abin da aka nasabta wa sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ne. Shi yasa aka kira shi da marfu'i. So duk abin da yake an dangana shi zuwa ga sayyidina Rasulullahi sallam ana ce masa mene? Ana ce masa marfu'i. Sawa'un ya zama zancensa ne ko aikinsa ne ko kuma takrir ɗinsa ne. Duka ana cewa marfu'i. Duka ana cewa marfu'i. Sai wani abu mai muhimmanci kuma da muke buƙatan sani a nan shine, wato baya ga shi marfu'i ɗin nan wanda muka ce akwai qaul, akwai fi'il, akwai taqrir. To su ma qaul da fi'il da taqrir ɗin nan malamai suna kasa su gida biyu, kowanne daga cikinsu. Wato qaul ɗin akwai wanda zaka ga zancen sayyidina Rasulullah sallama ne, riwaya ya zo ya bayyana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce kaza. Akwai wanda kuma riwayan bata bayyana ba, alfaz ba su bayyana cewa wannan hadisin sayyidina Rasulullah sallam ba ne, amma hukuncinsa hukuncin abin da ya faɗi ne. Hakanan shi ma aikinsa ɗin akwai wanda a bayyane yake cewa ya aikata kaza, amma akwai wanda hukuncinsa ne na cewa ya aikata amma lafazin bai nuna ya aikata ba. Hakanan takriri shi ma, wato abin da aka aikata a gabansa, to shi ma akwai wanda zaka ji an faɗi cewa an aikata a gabansa ne, amma akwai abin da ba za a faɗi a ce an aikata a gabansa, wato lafazzansa babu bayanin cewa an aikata a gabansa ne, amma za a ba shi hukuncin wannan abin. Saboda mene? Saboda dalalat ɗin da ke da alaka da wannan abin yana nufin haka ɗin. Ya kamata bayan magana akan marfu'i ya zama yayi magana akan mauqufi ne. Mauquf wanda shine abin da aka nasabta wa sahabi. Shi kuma sannan ya zo ya magana akan maqtu'i, amma shi sai ya zama ya fara da marfu'i sai ya je ya tsallaka zuwa ga maqtu'i, saboda kila tsarinsa na nazami ne, yana buƙatan kafiyansa ta tafi akan ain ko waw ain, shi yasa ya zama dole ya yi wannan abin, amma ya kawo mauqufin daga baya. Ma udifa lin nabil marfu' Duk abin da aka nasabta sayyidina Rasul sallam ana ce masa marfu'i ko? Kamar yadda kuma muka ce akwai qawli, akwai fi'li, akwai taqriri. Qawli shi ma ya kasu gida biyu, akwai qawli tasrihi, akwai qawli hukmi. Qawli tasrihi shine abin da dalla dalla lafazin ya nuna cewa sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam shi ya faɗi wannan magana. Wannan kuma shine mafi yawan hadisan da muka sani. In ka ɗauki littafan hadisi, duka abin da za ka yi ta gani kenan. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam innamal a'malu binniyat. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam buniyal islamu ala khams. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sallu kama ra'aytumuni usalli. Haka za ka yi ta gani. Sahabbai suna cewa sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi kaza. Shi kuma hukmiyyi, wanda zancensa ne amma hukmiyyi, ko a ce ana bashi hukuncin zancensa ne. Shi kuma misalinsa shine misalin hadisan da sahabi zai faɗi. Sahabin ya faɗi, bai ce ya ruwaita daga sayyidina Rasulullah sallam ba, amma wannan abin da ya faɗi din, wato content din, ainihin gundarin zancen ya fi ƙarfin sahabi ya faɗi. Me yasa? Saboda wannan magana ne na wani hukunci wanda sahabi bai isa ya ijtihadi ya isa zuwa ga wannan abin ba. Misali, sai sahabi ya zo ya ce wanda ya karanta sura kaza ranan kaza zai sami ladan shiga aljanna. Kaga wannan ya fi ƙarfin a ce an yi ijtihadi a kansa. So idan da sahabi zai zo ya faɗa wannan, ba sai ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba, za a bashi hukuncin hadisi marfu'i, za a bashi hukuncin cewa ya ji daga sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi ne. Amma a nan sai bai faɗa riwayan cewa ya ji daga sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi ba ne, ya faɗa kamar shi ya faɗi, amma yana nufin cewa karatu ne da ya ɗauka daga sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Domin mun sani sahabbai ba dole ne ba su cika lizimtan cewa lalle lalle su faɗi cewan sun ji daga gare shi ba sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda idan da wasu sun ji daga wasunsu ne ma ba sun cika faɗi ba ne. Wato sahabi ya ji daga sahabi daga sayyidina Rasulullah sallam, wani lokaci sai dai kawai ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Shine ake cewa mursalus sahabi, wato sahabi ya yi irsali. Wanda kuma mun san wannan abu ne wanda ya shahara sosai a cikin sahabbai da waɗanda suka zo bayan su. Ana cewa sayyidina Abdullahi ibn Abbas hadisan da ya ruwaita kaɗan ne, gaba ɗaya kaɗan ne sosai. Wasu cikin kankanta shi har sai da suka ce, kamar Ibn Hazm al-Andalusi ya ce hadisan da ya ruwaita gaba ɗaya ba su wuce guda huɗu ba daga sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi mubasharatan. Amma dai malamai, Al-Hafiz Sakhawi yana cewa, wato wannan ɗalibin na Al-Hafiz Ibn Hajar mai Fathul Mughith, a cikin littafin nasa Fathul Mughith yana cewa yayi tatabbu'in wannan abin, ya bi ya dinga bin riwayat ɗin da sayyidina Abdullah ibn Abbas yake cewa sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Domin malamai suna ƙirga su in suka ji sayyidina Abdullahi ibn Abbas ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. So ya duba sai da ya ga ya sami hadisai sama da 40, wanda hadisan duka sayyidina Abdullahi ibn Abbas yana cewa sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wanda yana nufin cewa ya ji kai tsaye ne daga sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Duk da yake sayyidina Abdullahi ibn Abbas yana daga cikin al-mukthiruna fi riwaya, wato yana daga cikin sahabban da suka ruwaita hadisi da yawan gaske, hadisansa sun fi 2000. Amma a cikin 2000 nan gaba ɗaya ba su wuce 40 da wani abu ko a ce 50 wa'inda ya ji kai tsaye daga sayyidina Rasulullah sallallahu ba. To haka nan waɗanda suka ji daga gare shi ma sallallahu alaihi wasallam, wani lokaci ba sa faɗin cewa sun ji daga gare shi, sai dai kawai su faɗe shi a matsayin kaman fatwa. Domin wani lokaci za a ga sahabi ya ruwaici hadisi, shi yasa yana daga cikin babi wanda kila a littafai na gaba za mu karanta shi, wato kaman alwaslu wal raf'u. Misali hadisi ɗaya ya zo, wannan riwayan ya zo marfu, ar-raf'u wal waqfu nake so in ce. Wannan hadisin ɗaya sahabin nan ya ruwaice shi marfu'an kuma ya ruwaice shi mawqufan, wato ya ruwaice shi ya ce sayyidina Rasulullah sallama ya faɗi. Wani lokacin kuma aka ji daga wajensa amma bai ce qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ba. Ana cewa to ai ɗaya daga ciki yayi riwaya ne, ɗaya kuma yayi fatuwa ne. Wato ɗaya na riwaya yana faɗin cewa ya ji daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ɗayan kuma ba yana son ya riwaya ba ne, a yanzu yana son ya faɗa muku hukunci ne. Shi kuma hukunci ba dole sai ka kawo hujjojinka ba, ma'ana fatwa ba sai ka kawo hujjojinka ba, zaka iya ka ce kawai ga hukuncin. To shine yake kawo irin wannan. Umuman wato muna da ganewa idan sahabi ya faɗi abin da ya fi ƙarfin ijtihadinsa, ana ce masa marfu'i, ana ba shi hukuncin marfu'i. Daga cikin wa'innan, idan da sahabi zai zo ya magana akan fitan da za su zo nan gaba, ana cewa shi ma yana da hukuncin marfu'i. Ko ya zama yana magana akan kisas ɗin annabawa da suka gabata, matuƙan kissan nan an san cewan shi wannan mai riwayan, wato wannan sahabin, bai riƙa ruwaitan Isra'iliyat ba, To inda bai ruwaici Isra'iliyat ba, ya zo yana labarin ahwalul qiyama da ahwal na annabawa da suka gabata, to wannan ana ce ba shi ma hadisin sa ana ba shi hukuncin marfu'i qawli. Sannan a fi'ili, fi'ili wato abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aikata, shi ma kamar yadda muka ce akwai wanda yake sarahatan yana zuwa ya bayyana cewa ga abin da ya aikata din, lafazi ya bayanin cewa shi ya aikata shi. Wannan kuma shi ma mun san shi, hadisai da yawa sun zo, sai na Rasulullah sallama ya aikata kaza, ya aikata kaza. Misali, sai na Aisha radiyallahu anha tana cewa kana Rasulullah sallama yu'jibuhu at-tayammunu fi tana'ulihi wa tarajjulihi wa tuhurihi wa fi sha'nihi kullihi. Ta ce sayyidina Rasulullah sallama ya kasance yana son, yana jin daɗin ya zama ya riƙa fara abubuwa da dama wajen tana'ulihi, wajen sanya takalminsa, wa tarajjulihi, ko wajen taje kansa, wa tuhurihi, da wajen tsarkinsa, haka nan wa fi sha'nihi kulli, wato tsarkinsa ko wankansa yana farawa da dama, ɓangaren dama a cikin abubuwa, wa fi sha'nihi kullihi, da dukkan lamuran rayuwarsa. Kaga a nan tana faɗa mana yadda yake yi ne ko? So kaga ta yi bayanin cewa aikinsa ne. Akwai wanda zai zo ya zama ba aiki, ba a lafazta cewa aikinsa ba ne, amma sahabi bai isa ya wannan abin ba, wato sahabi ya aikata wannan abin kai tsaye da kanshi, amma aikin nan ya fi ƙarfin a ce wai sahabin nan ya yi ijtihadi ne ya yi wannan abin, ba zai yiwu ba. Dole sai dai in ya ga sayyidina Rasulullah sallama ya yi ne. Kamar Sayyidina Ali radiyallahu anhu wa karramallahu wajhahu, yana salatul istisqa da aka gan shi yayi ruku'u sau biyu a cikin raka'a ɗaya, ruku'u sau biyu yayi salatul khusuf da ke so in ce, yayi sallah, yana tsaye yayi kabbara, ya tsaya yayi karatun da duk zai yi, ya zo yayi ruku'u, ya daɗe a ruku'u, ya ɗago daga ruku'u ya miƙe, ya zo ya sake komawa ruku'u maimakon sujada da aka sani a cikin kowane irin sallah, sai ya sake yin ruku'u, sai ya sake miƙewa, sannan sai ya sujada. Kaga wannan wata sallah ce sabuwa wanda ba wanda ya taɓa ganin ta. So idan aka ga sahabi yayi irin wannan, an san ko dai ya zama yayi rafkanwa ne, kuskure yayi, ko kuma ya zama ya ga sayyidina Rasulullah sallama yayi ne. Domin wannan ba zai yiwu a ce wai sahabi ya ijtihadi da kansa ya ce wannan kawai yana ganin tunda dai ai salatul khusuf ai wannan abu ne mai muhimmanci, muna buƙatar ruku'i biyu ko kuma sujjada guda bakwai. Ba zai yiwu ba, wannan ya fi ƙarfin ijtihadin sahabi. To shi ma ana ba shi hukuncin marfu'i. Da irin wa'innan. Sannan taqrir kamar yadda muka faɗi shine abin da aka yi a gaban sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da shi, ya tabbatar da cewa ba laifi a yi. Kuma wannan tabbatarwan yana faruwa ne ta hanya biyu, ko ta lafazin cewa ya gani ya ce eh an yi, yayi wannan abin da kai ɗin nan yayi, kamar hadisan sallah wanda wani sahabi ya ji sayyidina Rasulullah sallama ya ce sami Allahu liman hamidahu, ya ce rabbana walakal hamd, ko wa hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi. Kaga wannan wani abu ne sayyidina Rasulullah sallam bai faɗa ba ko? To amma ha da aka idar da sallah sai sayyidina Rasulullah sallam ya ce wane ne na ji yana wani abu haka ɗin nan, cikin tsoro wasu duk suna abin nan haka, sai ya ce ni ne. Yana tsoron me za a ce kuma wani kuskuren yayi misali, ya san cewa yayi wani abu sabo wanda sayyidina Rasulullah sallam bai koya masa ba ko? Sai ya ce ai ya ga mala'iku suna rigirgewa zai rubuta ladan wannan abin da yayi. Kaga a nan ya tabbatar da shi kenan, yayi takririn sa akan wannan abin da ya ce wanda daidai ne. Da hadisai da yawa da suke nuna takrir ko? To sannan akwai takrir din da akwai takrir na shiru, ya ga an yi ya shiru akai bai ce komai ba, shi ma ana ba shi hukuncin takrir. Duk da malamai suna cewa amma ya zama takrir ne ta hanyar da wato takrir ne ya yi shiru akan abin da inda ya gyara za a gyara ɗin. Idan da in ya gyara ba za a gyara ba, in ya shiru to ba za a ce ma wannan hukuncin takrir ba. Ma'ana kafirai na Makka ko kafiran da ya zamani da su, ai suna kan kuskure, suna yin abubuwa na kuskure. Inda zai gyara musu ai ba za su gyara ba ko? Tunda ai ya kira su zuwa ga musulunci ba su shiga ba, ya ce musu su daina bautan gumaka ba su daina ba, su daina shan giya ba su daina ba, su daina kaza ba su daina ba. To in ya zo ya ga suna yin wasu abubuwa bai gyara musu ba, ba za a ce wannan abin takrir ba ko? Ba za a ce masa takrir ba. To takrir kashi biyu ne, akwai wanda zai faɗi cewa wannan abin daidai ne ko kuma ya yi shiru, domin sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam baya shiru akan kuskure, matukan gyaran zai yi amfani.
So wayannan su ne abubuwan guda uku. Ok, takrir shi ma kamar yadda na ce yana da hukun, yana da tasrihi wanda zaka ji an ce an faɗi cewa mun yi a gabansa. Akwai kuma wanda za a ce a'a, an yi a zamaninsa ne. A hankalce dai tunda aka yi a zamaninsa zai iya sani. To shi ma wannan ana ba shi hukunci da takrir. Kamar hukuncin hadisin al'azl, ya ce kunna na'zulu wal qur'anu yanzil. Mun kasance muna azlu bayan kuma a lokacin sayyidina Rasulullah sallama yana da rai, alqur'ani yana sauka. Wato inda da akwai kuskure a cikin wannan, da hadisi zai zo ya mana bayani, domin abubuwa da yawa za su faru a cikin gidajenmu. Sayyidina Rasulullah sallama Allah ya bashi labari ya zo ya faɗa mana hukunci, ko kuma aya ta sauka ta bayanin hukuncin wannan abin ko. Wasu suka ce baya ga wa'innan abubuwan guda uku akwai ƙari, wato qaul, fi'il, taqrir. Wasu suka ce ai akwai humumu sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wato abin da yayi niyyan aikatawa bai sami aikatawa ba. Shi ma ana ce masa yana daga cikin abubuwan da za a sa shi a cikin al-marfu. Kamar misali sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi yana cewa da ya sami Ashura sai ya ce idan na sami dama shekara mai zuwa insha Allah zan yi har tasu'a din. Kaga wannan yayi niyyan yayi, amma bai kai shekara mai zuwan ba da har zai samu yayi wannan tasu'a din. To zaka ga shi ma wannan tasu'a din yanzu an ba shi hukuncin marfu'i saboda yayi niyyan ya aikata bai aikata ba. Kaman na salatul istisqa'i da aka zo za a yi istisqa'i, sai ya zo ya cire rigansa ya juya, sai ya zama rigan ta takure shi, idan ya zai takura kafin ya iya juya ta. To kaga wannan yayi niyya bai yi ba, amma yayi umarni sauran sahabbai duka sun yi. To kaga wannan shi ma za a ba shi hukunci na marfu'i. To haka dai wannan a taƙaice shine ake cewa marfu'i. Sai okay, bayan shi ma akwai sifat khalqiyya da khuluqiyya, sifofinsa, shama'il ɗinsa na halittansa da halayensa da duk wasu abubuwa irin wannan, ana ba su hukunci irin na marfu'i shi ma. Amma malamai suna cewa duk waɗannan ɗin da humum ɗin da sifat khalqiyya da sifat khuluqiyya ɗin duka za su iya komawa cikin aqwal da af'al da taqrirat ɗin, domin humum ɗin ai aiki ne, shi ma sifat khalqiyya ɗin ai aiki ne, sifat khuluqiyya ɗin shi ma aiki ne. So duka za su shige cikin wayannan abubuwa ɗin guda uku. Da haka zai zama mun yi magana akan al-marfu, yadda akwai wasu 'yan masail ɗin da suna da alaƙa da shi, amma za mu karanta su a cikin wasu littattafan. Misali sahabi ya ce minas sunnati kaza, minas sunnati an yuf'ala kaza, ko kunna naf'alu kaza, kunna ko umirna bi kaza, ko qada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi kaza. Duka wayannan ana ba su hukunci na marfu hukmi. Yace wa mali tabi'in huwa al-maqtu'u, duk abin da kuma aka nasabta wa tabi'i, aka ce tabi'i ne ya faɗa ko ya aikata, ana ba shi hukunci da maqtu'i. Maqtu'i shine abin da aka yanke shi, abin da aka yanke shi. Dama kamar yadda muka sani marahil ɗin abubuwan guda uku ne. Akwai abin da aka nasabta wa sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akwai abin da aka nasabta wa sahabi, akwai abin da aka nasabta wa tabi'i. Da tabi'i da atba'u tabi'ina duka suna cikin layin maqtu. So na ƙasa mafi ƙaranci, mafi ƙasƙanta shine maqtu'i, shine wanda tabi'i ko tabi'u tabi'in ya faɗi, shine ake cewa maqtu'i, wato wanda aka yanke, bai ƙarasa inda ya kamata ba, ya yanke. Sai kuma na gaban shi shine wanda sahabi ya faɗi, shi kuma aka ce masa mauqufi, wato wanda ya kama hanya zai je inda ya kamata sai ya tsaya a wani waje, sai aka tsaye da shi, ya tsaya a daidai sahabi, shi ma ana ba shi kuma sunan shi mene? Mauqufi, wanda aka tsayar da shi ko. Sai na ƙarshe maɗaukaki ɗin shine ake cewa al-marfu, wanda aka tasauta wa sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. So maqtu'i a nan shine wanda aka cewa tabi'i, wanda aka nasabta wa tabi'i, aka ce tabi'i ne ya faɗa wannan magana ko ya aikata wannan magana. Taqrir ɗin tabi'i ba wani abu ba ne, ba wani abu ba ne, ko da dai har na sahabi ɗin za mu zo mu magana akan sa insha Allah. Amma dai almuhim duk abin da aka nasabta na qaul ko fi'il ko taqrir na tabi'i shine ake cewa wannan. Kun san da yake shi ilmul hadith gaba ɗaya ba magana ne akan cewa menene hujja me ba hujja ba. Wannan babi ne na usulul fiqh, shine ke koyar da mu menene hujja ko menene ba hujja ba. Shi dai ilmul hadith abin da yake so ya baiwa komai sunansa, ya baiwa komai sunansa. Wato abin da aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ko ya aikata ko ya gani an yi a gabansa, a ce ga sunan shi marfu'i, amma za a yi aiki da shi ko ba za a yi aiki da shi ba, ko menene matsayinsa a wajen addini da sauransu, wannan babi ne na usulul fiqh. An gane? Shi kuma mawqufi shi ma a ce abin da sahabi yayi ko abin da ya aikata ko abin da ya faɗi ko wani abu irin wannan duka ya bashi suna.
Maqtu'i shi ma ga sunansa. Amma in an zo ana maganan hadisi hujja ne, wannan mun sani, amma malamin usul fiqi shi ke bayaninsa. Maganan sahabi shi ma, to wannan akwai magana ne mai faɗi, mai tsawo, mai kuma saɓani a cikinsa. Da yawan al'a'immatul arba'a suna aiki da maganan sahabi in dai ya zama ya shahara wannan zancen, babu saɓani a kansa. Amma wannan shi ma, kamar yadda na faɗi, babi ne na usulul fiqh. To maganan tabi'i kuma sai mu ce kamar yadda al-Imam Abu Hanifa ya faɗi cewan a wayannan kuma ai nahnu hum rijalun wa nahnu rijal. Yace ai haka, ai su mazaje ne, mu ma mazaje ne, mana za su yi ijtihadi ne, mu ma mu yi ijtihadi. Tabi'ai ba, dan shi ma ai tabi'i ne, ba wai abu ne wanda mu ma mu faɗi ba, a'a, abu ne wanda su manyan suke faɗi. Hum rijalun wa nahnu rijal. Mu ba irin mu ne ke faɗin wannan ba, mu muna cewa ne al'ilmu indahum, sai mu ƙoƙarin fahimta, mu ƙoƙarin ganewa, mu ƙoƙarin tabbaka shi. So a taƙaice dai, al-maqtu' abin da ake nufi da shi shine abin da aka nasabtawa tabi'i. Wane ne tabi'i? Tabi'i shine wanda ya ga sahabbai, wanda ya ga sahabbai. Za mu zo mu magana akan sahabi, saboda a jerinsa, a tartibin littafinsa, bai magana akan al-mawquf ba tukuna. So in mun zo magana akan al-mawquf sai mu bayanin tabi'i, ai sai mu magana sahabi, sai mu ƙara bitan wa'annan ma'anonan guda uku: al-marfu' wal mawquf wal maqtu'. Ko so sahabi shine a taƙaice wanda ya haɗu da sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, yana mai imani da shi, kuma har ya mutu akan imani da shi din. Ko Ibn Hajar ya ƙara ya ce walau takhallalat ridda alal asah, ya ce ko da kuwa akwai ridda a tsakanin musuluntansa da mutuwansa akwai ridda, ma'ana ya yi ridda sai ya dawo musulunci, amma dai ya mutu a musuluncin, shi ma ana sa shi a cikin layin sahabbai. Shi kuma tabi'i fa shine wanda ya haɗu da ɗaya daga cikin sahabbai ɗin, ko ɗaya ne daga ciki, inda ya haɗu da sahabi shikenan ya zama tabi'i. Al-Imam Abu Hanifa ana cewa ya haɗu da har sahabbai da suka kai huɗu. Akwai sahabbai, akwai tabi'ai ƙanana, akwai tabi'ai manya, akwai wanda ake cewa mukhdramun ko mukhadramun, waɗanda su kuma sun rayu a zamanin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan kalmar mukhadramun ɗin nan, malaman adabi, malaman adab, Arabic literature, suna kiran shi, suna da ma'anan da suke bashi. Shine za su ce wanda ya rayu rabin rayuwar shi a cikin jahiliya, rabin rayuwar shi a cikin musulunci. Malaman hadisi ba abin da suke nufi da shi ba kenan. Su abin da malaman hadisi suke nufi da shi shine wanda ya rayu a zamanin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kuma ya musulunta tun a zamanin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, amma bai taba ganin shi ba, bai taba ganin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba. Kaga ya kamata ya zama sahabi tunda ya rayu a zamanin da Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yana da rai, amma saboda bai gan shi ba, ba za a kira shi da sahabi ba, sai dai a kira shi da mene? Mukhadram. Hadisinsa irin hukuncin hadisan tabi'ai yake da shi, irin hukuncin hadisan tabi'ai. In ya nasabta wa Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kai tsaye, sunan hadisin sa mursal. Amma dai yana daga cikin jerin wayanda suka rayu a cikin tare da Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yana da wannan falalan. So insha Allah za mu iya tsayawa a nan. Karatu na gaba sai ya zama mun yi magana akan masail ɗin da suke da alaka da abin da ya rage. Menene na gaba?
والمسند المتصل.
Wal musnadul muttasil al isnad min rawihi hatta al Mustafa wa lam yabin. Ya zama za mu yi magana akan musnad, mu magana akan muttasil, har mu zo inda za mu yi magana akan shi dai wannan al mawquf din, wanda insha Allah zai dawo da mu nan domin bita kawai. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al ali al azim li wa lakum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.